Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 26. Don Allah Alhaji kar ka raba ni da Abdul. A fusace ya ce, wallahi dole ki bar shi ki dawo gare ni, domin ni na fi cancanta da mallakar ki. Ni na fara sanin ki kafin shi, don haka dole ki kashe aurenki, kuma ni na san ja kike ba kuma zan iya haƙura da ke ba. Jin kukanta ya tsananta ya rage murya. Ki sassauta wa kanki, kar ki sai wa kanki tonon asiri, babu wanda ya san meye tsakaninmu. Ki rabu da Abdul, na yi alƙawarin jiyar da ke daɗi sama da duk yacce yake yi miki. Duk dukiyar da yake taƙama da ita a hannuna take, ni kuma zan baki duk abin da kike so. Ban ce sai na aure ki ba, ki zauna a gidanku, tashi ki je, sai dai ina sauraron ki nan da kwanaki 3. Za ta yi magana ya dakatar da ita. Matuƙar ba cewa za ki yi kin amince ba, ki je kawai. Jiki a matuƙar sanyaye ta baro ɗakin, duk da ta yi ƙoƙarin dakatar da kukanta zuciyarta rawa take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take famar nanatawa. Sa'ar da ta taka, Hajiya Hindu tana uwar ɗakinta tana waya. Ta ɗan jima a zaune kafin ta fito, duk da ta yi ƙoƙari matuƙa wajen shanye damuwarta abin ya faskara. Kallo ɗaya ta yi mata a ruɗe ta ce, hala Alhaji ya yi miki jajen rashin mahaifinku. A hanzarce ta gyaɗa kai tare da yin hamdalar samun mafita. Don tunaninta ya tike a kan me za ta ce wa Hajiyar in ta tambaye ta dalilin kukanta. Ayya sai haƙuri Kairi, insha Allahu Allah zai bayyana shi. Mu ci gaba da addu'a. Kalamai masu taushi da sanyaya zuciya ta ci gaba da bayyana mata. Har zuwa lokacin da kiran Abdul ya shigo. Ta yi saurin aikata abin da ya ce. Har harabar gidan ta rako ta suna jajanta larurar Hajiya. Duk girman gidan da ƙayatuwarsa a yau ji take yi ya yi mata ƙunci. Tir da zina, babu wani amfani a saɓon Allah. Tun a duniya kenan abin yake bibiyar ta, ina ga lahira. Ranar da za ta ganta gaban mahaliccinta. Kuka take yi cin ƙarfinta har harshenta ƙunshe da faɗin Sayyidul Istighfar, domin lokacin ta fara tunanin meye makomarta a wajen Abdul. Shin in yayan shi ya sa ya rabu da ita menene makomar rayuwarta da ta 'yan uwanta? Haƙiƙa tana son Abdul so na gaskiya. Ya za ta yi bayan rabuwarsu? Wannan tunanin ya gigita natsuwarta. Ba ta iya aiwatar da komai ba baya ga sallah. Ƙarfe 10 daidai Abdul ya shigo gidan. Kallo ɗaya ya yi mata hankalinsa ya tashi. Da hanzari ya isa gare ta, "Mai Kairi, me ya mayar min da ke haka? Rashin dawowata ko larurar Hajiya?" Ƙirjinsa ta faɗa tare da riƙe shi ƙam, ya sake jan ta jikinsa yadda ta san yana tare da ita. Sun jima a hakan, tabbas ta samu natsuwa da jin ta tare da shi. Firgicin da ke tare da ita ya kau, ya ja ta kan kujera suka zauna. Ki yi haƙuri, na san na bar ki da kaɗaici, ban samu biza da sauƙi ba saboda ta gaggawa ce. Gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 6 za mu tashi. Ya ƙafar Hajiyar? Ta faɗa cikin raunannen murya. Oh no, damuwarki kenan, lafiyar ta ƙalau, ƙafar ce kuma ita ma insha Allahu za a samu sauƙi. Allah ya sa, kuma yaushe za ku dawo? Ya ƙyalƙyale da dariya, zan bar ki ke kaɗai ko? To ki yi haƙuri, ba zan ƙyale ki da kewata ba. Tafiyar ce ba ta shiri ba, ke kuma ba ki da fasfot, da tare za mu tafi. Amma zan sa a kawo su Hassana, ai za su iya ɗebe kewata ko? Ya faɗa yana leƙa fuskarta. Ƙarfe 3 suka tashi don yin nafila kamar yacce suka saba wasu dararen. A yau kam Kairi addu'ar ta kaf tana yi ne kan kada Allah ya ba Alhaji Tasi'u ikon raba ta da masoyinta, sai neman gafarar Ubangiji. Shi ko Abdulmalik masoyi na gaskiya addu'o'insa akan samun lafiyar mahaifiyarsa ne, sai kuma bayyanar Malam Abubakar. Direban da ya kai mu iyafot zan sa ya kawo miki su Aimana, don Allah kar ki yi kuka Kairi. Na tabbata su Hassana za su cike gurbin da na bari. Abdul ke faɗa yana riƙe da hannunta lokacin da suke sallama. Ta yi saurin girgiza kai, duk duniya babu mai cike gurbinka a zuciyata. Kallon da yake mata ya sa ta jin kunya. Da sauri ya jawo ta jikinsa, kina yi min rowar kalamanki masu daɗi. Zan riƙe wannan kalmar, ko ita kaɗai ta ishe ni farin ciki. Duk da tarin fargabar da take ciki, ta yi matuƙar farin ciki da ganin su, su ma tamkar su shige cikinta. Usaina ce dai motsi kaɗan ta ce, Anty Hajiya ba ta tafi da ni ba. Bayan sallar la'asar suna tare a falo, yaran hankalinsu ya tafi ga ƙatuwar filasma da ke manne a bango. Kai da tunanin tsauraran kalaman Alhaji Tasi'u take yi. Kamar a mafarki ta ji ƙarar wayarta, ga zatonta Abdul ɗinta ne, saɓanin haka baƙuwar lamba ce. Sallama ta yi da sassanyar muryarta, maimakon amsa ji ta yi an ce, ina son jin shawarar da kika yanke mai kyau. Gabanta ya yi mummunar faɗuwa, hannunta ya shiga rawa, wayar ta faɗi ta mutu, tana kunna wayar kiran ya ƙara shigowa. Ta kasa ɗagawa, sai da kiran ya tsananta dole ta ɗaga. Sai dai wata dabara ta faɗo mata. Rashin sauraro na zai iya haifar miki da gagarumar matsala. Ka yi haƙuri don Allah ka taimake ni kar ka raba.
A hatsale ya katse ta, ki taimaki kanki dai, wallahi matuƙar ba ki bani haɗin kai na cimma burina ba, za ki yi biyu babu, za ki rasa Abdulmalik ni ma ki rasa ni. Ni kuma ni ne rufin asirinki, zan jiyar da ke daɗin da za ki mance wahala. Kuka ya kubce mata. Tsanantar kukan ya sa shi yanke wayar. Duk inda tashin hankali yake Ummul Khairi ta kai ƙololuwarsa kafin dare, domin kiran Alhaji Tasi'u ya kai 15, gargaɗi ɗaya yake yi mata ta dawo gare shi. Shi ne jirgin fitar rayuwarta. Sauraron wayar Abdul take shiru, ƙarar wayar ya zame mata tamkar alamar tashin hankali, don duk lokacin da ta kaɗa sai hanjin cikinta ya yamutsa. Bayan sallar isha'i dole ta kashe wayar. Ummu Aimana yarinya mai tsananin basira tuni ta gano damuwar yayar tata. Anty Khairu mai ya same ki? Me kika gani? Aimana ta faɗa a ruɗe. Kina tunani kuma ranki a ɓace yake, please Yaya Abdul baya son damuwarki. Mu ma ba ma so, kina da komai, ba ma cikin matsala, Hajiya ma ta ce insha Allahu Abbanmu yana hanyar dawowa. To me zai dame ki? Ta tsare ta da ido. Kuka ya so ƙwace mata. Da a ce Aimana ta ɗara shekarunta ita ya dace ta faɗa wa damuwarta, sai dai ina, me za ta ce mata ta fahimta? Ma'u ce kaɗai za ta iya taimaka mata, ita kuma sau biyu tana kiran ta wayar a kashe. Ta yi ƙoƙarin ƙirƙirar murmushi ta ce, Aimana ina tunanin ciwon Hajiya ne. Ga shi tun da suka tafi Abdul bai kira ni ba, ni kuma na kira ta ƙi shiga. Nan take fuskar Aimana ta tsuke. To anty lafiya kuwa? Ni ma damuwata kenan amma na san ba su kammala abubuwan da suke yi ba. Zai kira. Tashi ki je ki zubo muku abinci. Ta yi saurin kallon ta, anty ban da ku, ki zubo min kaɗan. Bahagon dare sunan da Khairu ta laƙaba wa daren kenan. Tana so ta kunna wayarta tana tsoron kiran Alhaji Tasi'u. Tana kuma son jin kiran masoyinta. Ƙaƙari-ƙaƙa. Ko gaba kura baya sayaki. Bacci ya ƙaurace wa idanuwanta. Jikinta kuma ya yi nauyi, ta kasa tashi ta gabatar da nafila kamar yadda suka saba. Sai dai daga kwance ta lazumci istighfari. Kusan kwana ta yi a hakan. Hakan ya sa ta wayar gari cikin yanayi marar daɗi, domin sam ba ta jin daɗin jikinta. Aimana sarkin aiki ita ta yi komai duk da zulumin da take ciki, ta kunna wayar misalin ƙarfe 11. Lambar Alhaji Tasi'u ta gani yana rangaɗa kira. Kashi na farko, na biyu, kai har ya kai ga na takwas ta ƙi ɗagawa. Don ganin rashin amfanin ɗagawar, haƙuri za ta ba shi ya ce ba ya buƙatar ji. Misalin ƙarfe 2:15 tana zaune a cikin jimamin rashin samun kiran Abdul, su Aimana suna makaranta kamar daga sama ta ga mutum a kanta, fuskarsa a tamke. Nan take jikinta ya hau ɓari tana shirin duƙawa ta gaishe shi, ya ɗaga mata hannu. Ke mai taurin kai ko Ummul Khairi, ki saki jiki da ni ki ci arziki kin gaza. To wallahi matuƙar ba za ki ba ni haɗin kai ba sai kin bar gidan nan. Tunanin abin da zai iya afkuwa muddin ta yi taurin kai a hanzarce ta shiga ɗaki. Ma'ajiyar kuɗinta kawai ta nufa ta ɗebo kuɗin da bata ƙidaya ba. Yana tsaye ƙiƙam a tsakiyar falon yana mita. Za ki yi mamakin sanin waye ni matuƙar ba za ki bi ra'ayina ba. Ita kam bata iya cewa komai ba, santa a likkafa ta wuce idanuwanta suna tsiyayar da hawaye. Tana jin yana dariya, ita kam bata ko waiwaya ba. Da yake ba su da nisa da titi tana fitowa ta samu keke napep. Kai tsaye makarantar su Aimana ta nufa, sai da ta jira suka tashi sallah sannan ta ɗebe su suka nufi gida. Aimana na ganin ran Khairi a ɓace ta gaza tambayar ta dalilin tafiyarsu. Su Hassana kuwa murna suke sun dawo gida. Khairi da damuwa ta yi wa yawa kallon su kawai take da tunanin ina ma ita ce su da ba su san kalmar ɓacin rai ba. Ko da Anty Meli ta dawo ta gansu ba ta ce me ya kawo su ba, su ma ba su ce ga dalilin zuwansu ba, don kuwa da ta yi mamakin ganin su. Kasancewar suna da komai na buƙata, Aimana ta yi musu abincin dare, sai dai Khairi ta gaza kai ko loma bakinta. Kukan dai take gaɓɓan jikinta duk ciwo suke, har zuciyarta. Damuwarta yaya Abdulmalik zai karɓi maganar in har ya bi ra'ayin yayansa, shi kenan zamansu ya ƙare? Wannan tunani shi ya ruɗe ƙwaƙwalwarta, zazzaɓi da ciwo sai suka dirar mata. Kwanan ƙunci da tarin nadama yau ma ta yi. Ko da dai ba baccin ta samu ba kamar dai jiyan, sai dai baccin ya dinga fusgarta. Wasu irin mafarkai ta dinga yi masu hargitsa ƙwaƙwalwa. Mahaifinsu da mahaifiyarsu ta gani suna hira cike da nishaɗi, sai kuma Abdul da yake faman yi mata faɗa. Da ƙyar ta iya yunƙurawa lokacin da ta ji masallatai suna ta assalatu. Ta tashi Aimana. Ai kuwa ta yi saurin fita ta zuba musu ruwan alwala. A zaune suke bayan da suka idar Khairu ta gaishe ta. Anty amma ba ki da lafiya ta faɗa tana kallon ta. Ba na jin daɗi Aimana. Sannu anty. In gari ya yi haske mu je asibiti mana.
Ki dai shirya su ku tafi makaranta, zan sha magani kar ki damu. Aimana da ta kishingiɗa bacci ne ya kwashe ta. Ummul Khairi ta gama azkar ganin ƙarfe 6 ta miƙe a hankali don nauyin da jikinta ya yi da nufin ta fara ɗora musu ruwan wanka. Bugun ƙofa ne ya sa ta nufar soron. Ko da ta zara sakata juyowa ta yi da nufin komawa ciki. Sallamar da ta ji da muryar da take mata gizo cikin bacci da ido biyu ita ta sa ta ƙamewa ta juyo a firgice da iya ƙarfinta ta ƙwala masa kira. "Abba!" Daga haka ta yi ƙasa ta silale. Ƙarar sautinta shi ya fiddo kafatanin mutanen gidan a guje. Ya yo kanta yana faɗin, "Subhanallah Ummul Khairi." Malam Abubakar ne sanye da fararen kaya. Aimeri ma kusan hantsila ta yi yayin da Aimana ta nufe shi a guje tana faɗin, "Abba, Abba kai ne, kai ne Abba." Kuka ya ƙwace mata. "Yaya kai ne, dama kana raye yaya? Ku samo ruwa mu zuba wa Umma," da sauri ya faɗa yana ɗago ta. 'Yan biyu da su ne ƙarshen fitowar su ma a ruɗe suka nufo shi suna ƙarajin ga Abba, ga Abba. Tuni suka ruƙurƙume shi, shi kuwa yana ƙoƙarin ceto rayuwar Kairi. Sanyin ruwan ya sa ta buɗe idanuwanta tarwai a kan fuskarsa. Da murmushi a fuskar shi ya ce, "Ni ne Ummul Khairi, kalle ni ki gani ba gizo nake yi miki ba." Anty Mary ta riƙo hannunta, tashi ki zauna Kairi, Allah ya amshi addu'ar mu, yayana ya dawo. Kukan farin ciki ne ya kubce mata, baki ɗayansu kukan suke. Shi ma bai san lokacin da kukan ya ƙwace masa ba. Anty Mary ce ta ɗaga Kairi, mu je ɗaki yaya sannu da zuwa, mun gode Allah da ganinka. Abba daga ina kake, cewar Aimana. Ina ka je Abba, ka tafi ka bar mu muna ta kuka, kullum sai mun yi kuka, cewar Hassana. Abba ka tafi kai da Umma kullum sai mun yi kuka har da Anty Kairi. Kullum ita sai ta yi kuka, cewar Usaina sarkin son jiki da tuni ta haye cinyarsa. Malam Abubakar ya girgiza kai tare da shafa guntun hawayen da ya maƙale a idonsa ya ce, "Daɗi ko son rai ba zai raba ni da ku ba. Mu yi wa Allah godiya da ya ƙaddarta saduwarmu wacce tuni na yanke tsammanin sake ganin ku. Sannu Maryam, na bar ki da ɗawainiya mai yawa." A hasale Aimana ta ce, "Wace Maryam ɗin Abba? Anty Kairi za ka yi wa sannu domin ita ce ta zama gatanmu. Ita ke yi mana komai, ita Anty Mary ai cewa ta yi babu ruwanta da mu, mu je makaranta ta yi mana komai. Ko abinci ba ta ba mu, wai saboda ta ce Anty Kairi ta dinga bin ta wajen sai da abinci. Ita kuma ta ce ba za ta tafi ta bar mu ba, babu komai tsakaninmu sai zagi da harara." Tsit ɗakin ya yi, Maryam ta yi tsuru-tsuru alamar rashin gaskiya da kunya ƙarara a fuskarta. Itan yake kallo fuskarsa bayyane da mamaki. Kairi damo sarkin haƙuri, cewa ta yi, to wa ya tambaye ki, me yasa ba ki da haƙuri Aimana? Yanzu ba ya wuce ba? A wajenki ya wuce, amma ni yana raina cin mutuncin da ta dinga yi mana. Kuma dole na faɗa wa Abba. Ai da ban taɓa faɗa wa kowa ba. Ta juya ga mahaifinsu, wallahi Abba Anty Kairi ta sha wuya a kanmu. Banda Yaya Abdul da Allah ya kawo cikin rayuwarmu da tuni wahala ta kashe Anty Kairi. Yaya Abdul, shi yake yi mana komai, ya mayar da mu 'yan gata. Kullum sai ya ba mu haƙuri, sai mun yi addu'ar Allah ya bayyana ka, har kuka yake yana addu'a. Hajiyarsa ma kullum sai ta yi addu'ar Allah ya dawo da kai, suna son mu sosai ba irin Anty Mary ba. Baki buɗe Malam Abubakar ya yi tambaya, waye Abdul Aimana? To masu saurare.